Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Kamar yadda muka saba dai, muna kawo muku abubuwa da suka shahi fawa'id, wato abubuwa da suke da fa'ida na ɓangaren karatoci da littattafai, wato a ɓangaren hanyoyin sadarwa, musamman ta wato Google Play, wanda ake sauke su a cikin waya, wato domin a riƙa karantawa. Bayaninmu na yau dangance da wato littafi guda biyu wanda yake da fassara ta Hausa, kuma wato ga wanda yake so wato ya riƙa sanin ma'ana abin da yake karantawa, kenan zai taimaka mishi lokacin da ka karanta wani karatu sai ka san ma'anar shi. Kenan ko da ka manta wata kalma ko wata ma'anar, sai ka tuna lokacin da ka karanta shi. Fassara ce da Hausa. Wato littafi na farko shine Hisnul Muslim, wato abin da ya shahi addu'o'i kenan. Littafi na biyu shine Arba'una Hadisi, shi kuma littafi ne na hadisai. To kamar da yadda muke cewa ko da yaushe, mutum idan shiga Google sai ya rubuta littafin da zai saukewa a daidai wannan Google kin. Sai ka rubuta idan kana so wannan littafin Hisnul Muslim, sai ka rubuta Hisnul Muslim, ka sa shi wato da Hausa kenan. Kenan idan ka sa littafin Hisnul Muslim, to za ka ga an baka kashi. Idan kuma Arba'una Hadisi, sai ka sa wato fassara Arba'una Hadisi Nawawi, shi ma haka za ka gan shi cikin wato wannan Google kin. To littafin mu na farko shine wato shi Hisnul Muslim, wato addu'o'i garkuwar musulmi kenan. Idan mutum ya shigo zai ga addu'o'in da suke cikin wannan littafi masu tarin yawa. Yanzu ga ta nan ta farko, gabatarwa, abin da ya shahi wato muƙaddima shi kenan, gabatarwa ga ta nan kawai da muke ganin ta a rubuce. Idan kuma mutum ya zaka nan, falalar zikiri kenan, ayoyi da hadisai da suke bayani akan wato falala ta karatun addu'o'i, ta yin zikiri da addu'o'i kenan, addu'o'in da suka shahi wato azkar. Ga sunan kamar yadda muke gani. Addu'a ta farko ita ce addu'a wato tashi daga kwana. Addu'o'in tashi daga kwana ga sunan kamar yadda kuke ganin su. Ga ta nan an rubuta: Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Kenan sai mutum ya karanta zai ga fassarar ta, gashi nan. Nan rubutun ne da Hausa aka rubuta kalmomin Larabci, nan kuma ga fassarar ta. Suka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan wato ya ɗauki rayukanmu, kuma zuwa gare shi tashi yake, wato gare shi makoma take ranar alkiyama. Da dai sauran addu'o'i da suka shahi na tashi daga kwana, ga sunan kamar yadda kuke ganin su da Larabci da kuma fassara Hausa kenan. Wannan littafi yana taimaka ma mutum, duk wata addu'a da kake karanta sai ka san ma'anarta, ka san me take wato nuhi kenan. Idan ka samu irin wannan, sai zan kana ƙaruwa ta fanni biyu: kana karanta addu'o'in, sannan kana sanin ma'anarsu da kuma Hausa kana sanin fassararsu. Ga sunan dai kamar yadda kuke gani, wato addu'ar sanya tufafi, addu'ar cire tufafi da sauransu, duka ga sunan an kawo su gaba ɗaya. To nan kuma ɓangaren shi addu'o'in ga sunan, za ka gan su daban-daban, duk wanda kake so sai ka ɗauka. Ga sunan tun daga ta farko har zuwa ƙarshen shi cikin faharasa kin shi kenan, inda yake kawo maka faharisin da layin addu'o'in ga sunan, wato har zuwa abu na ƙarshe, wato kusan dai darasi 100 da wani abu, 131 ne ina ji ke cikin shi, kamar yadda kuke ga ga sunan kenan. Addu'o'i suna da yawa sosai. Idan mutum ya samu ya sauke wannan, to lallai zai samu fa'idodi da ƙaruwa a cikin shi da addu'o'i tare da ma'anarsu kenan. Sai ya riƙa ƙoƙarin bibiyar su da kaɗan kaɗan yana sanin ma'anoninsu. Yanzu idan muka dawo farko, gashi nan gabatarwa kawai da muka shiga. To wannan dai su ne abubuwan da ya ƙunshi wannan littafi kin na Hisnul Muslim. Kenan duk wanda yake ƙoƙarin wato bibiyar shi da haka zai san ma'anoni da dama da suka shafi addu'o'i da yake karanta su a yau da kuma wasu lokutan.
a cikin kwanukan shi da yake karanta addu'o'i, wato sai ya zamo ya san ma'ana abin da yake karantawa. To sai mu je ga littafi na biyu da muke magana akan shi, shine wato Arba'una Hadisi. Gashi nan shi ma abubuwan da yake ɗauke a cikin shi, wato hadisai guda 40 da fassara su. Gashi nan shi kuma ga gabatarwa kin shi, wato ga sunan: Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira wato ai tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba wani wato da ya bani ikon yin wannan aiki. Kenan gabatarwa ce da shi wanda ya rubuta wannan littafi yake yi. Sai zakwa hadisi na farko, suka ce wato ga yana alhadisul awwal, rakam na farko kamar yadda muna ganin shi, hadisi na biyu, na uku, na huɗu, har zakwa na biyar. To sai ka bi su, ga sunan fahar sakin shi shi ma, wato har zakwa hadisi guda 40 kin kenan, zakwa ƙarshe ga sunan ɗaya bayan ɗaya kana bibiyar shi kana sanin ma'anonin su kenan. Domin wa'annan suna daga cikin littattafan da ake yawan karanta su a galiban mutum, littattafai na ƙasa-ƙasa, to suna daga cikin littattafan da mutane suke maimaitawa. Duk wani littafi dai mataki na farko za ka ga mutane sun yi ƙoƙarin karanta su, wato mataki na farko wanda ba manya-manyan littattafai ba irin wa'ancan da suka shahi Riyadu Salihin, su Bulugul Maram da sauransu. To an ga dai kawai dai ɗalibai matasa haka sai ka ga suna bibiya suna karanta su, Arba'una Hadisi da sauransu, sabida su wato abubuwa ne wanda ana yawan maimaita su, kuma mutum yana yawan riƙe ma'anoninsu, sai ka ga yana samun wato fa'idodi a cikinsu lokacin da yake karanta su, kuma yana bibiyar su yana ƙaruwa a ciki. Kenan duk wasu fa'idodi da suke ciki zai yi ƙoƙarin wato bibiya yana ƙaruwa a ciki. Saɓanin mai littattafai da wani bai iya karanta su. Kenan ƙaramin dai ɗalibi haka wanda yake so ya riƙa samun wasu fa'idodi da ma'anoni na wasu littattafai da hadisai, sai ya riƙa bibiyar irin wa'annan mataki na ƙasa kenan wanda suke da fassara, yana sanin ma'ana abin da yake karanta, ko kuma ko da san fassara su da Larabci, idan ya manta wata kalma sai ya duba ma'anar, sai ka isko ya tuno abin da take nufi. To wannan dai shine a taƙaice shi wannan Arba'una Hadis ga yadda shike, ga wadda mun gan shi mataki hadisi na ɗaya, na biyu har zuwa na 40 ga suna. Sai ka riƙa biye su cikin faharisa irin wannan, kana ɗauko duk hadisin da kake so, wato kana duba ma'anar shi kenan, sai ka ƙaru sosai a cikin wato rayuwarka. Kamar yanzu ga shi nan kuna gani, hadisi na biyar ne wannan wanda muka ɗauko shi. To wannan dai shine abu da muke so mu nuna ga 'yan uwa insha Allah, abin da ya shafi wannan Arba'una Hadisi kenan. To wannan dai su ne littattafai guda biyu ga suna, Arba'una Hadisi fassara Hausa, wannan littafin Hisnul Muslim shi ma da fassara Hausa, wanda idan mutum ya ƙoƙarin saukewa a cikin wayar shi zai samu fa'idodi a cikinsu, kuma zai samu ƙaruwa da kuma sanin ma'anoninsu, ya kuma san wato ahkam kin. Kenan yana da kyau duk lokacin da kake karanta wani littafi ka san ma'anar shi, ka san kuma fassarar shi. Kai zan yanzu misali addu'o'i ga suna, kaga za ka ga mutum ko da yaushe yana ƙoƙarin karanta addu'o'i na tashi daga kwana, na shiga kwana, na fara cin abinci, na ƙarewa, na sanya tuwahi, na cire tuwahi, na zuwa masallaci, na shiga masallaci, na hitowa, shiga magewa, hitowa da sauransu dai. To kaga kana karanta wata addu'ar amma baka san ma'anarta ba. To kaga irin wannan littafi zai taimaka maka a ɓangaren sanin ma'anonin wato addu'o'in da kake karantawa, sai zan ka san ma'anar abin da kake karantawa, kana karantawa kuma kana sanin ma'anarta. To wannan dai shine a taƙaice ɓangaren shi wannan littafi Hisnul Muslim da shi da Arba'una Hadisi, wanda dukansu da Hausa ne, kuma dukansu za ka same su a cikin Google Play. Lokacin da ka rubuta sunansu to za a baka ka su a sai ka sauke su a cikin wayarka, ka riƙa samun wato fa'idodi a cikinsu da kuma wato ƙaruwa sosai ta yadda za ka san ma'anar abin da kake karantawa. Wannan dai shine a taƙaice ƙarshen wannan bayani insha Allah, sai kuma haɗu da ku.